Addini na, oh, addini na.
Tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir.
Ka gadi mulki tun kakannin kakanni, musulunci bai taɓa tasiri ba.
Kanshi Ubangiji ke cewa ya yanke hukuncin gar abota ma kowa sai shi.
Bauta. Garkamasi abin bauta.
To, yau dai gani na taho in ga Amina. Amina, Amina da kake hana ni bacci akan ta.
Na san baka san abin da ke faruwa ba dangane da Amina.
The Erloko Films Production, who brings So Sai da Kuɗi, Hafsat, think once again to a story series film that is amazing, religion squeezing, and the vigorous adaptation.
Kina son wannan yaro Sadiq?
Ni dai ba a yi. Auren Amina da majanunin sarkin nan ba a yi.
Addini na, Addini na, Addini na. The freakish story ever. Copyright to the Islamic history, Hadith, Quran, and Sirah.
Abin da za ka faɗa, ka faɗa, ina jin ka. Addinin mu ba mu da haka ba.
Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan, ba nawa ba ne. Idan na bai son zuciyata, na ɗauki kuɗin da ba nawa ba, to tabbas wata rana zan ɗauki kuɗin da ba na tsintuwa ba. Gashi ko Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba.
In a village, the king, which is not Muslim, and the teacher of Islam in a city who is always in the intention, habilitation, and recastigation to expose Islam existence, Da'awa perambulation, love transmogrification, and the followers to the king, they are guide no God but Garak Amasi. The producer, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Sound by Abdul Paragon. Costume, makeup, decoration by the gentle handsome Maawiya Passion. Assistant Director, the silent brilliant to the movement, Abdul Erloko Girmani. And the story, screenplay, and directed by Malam Nasiru Hizba. The actors and actress, Anas Yesun Waka, Hussein Asnanik, Isa Shehu, Abdurrahman Ofisa, Doro Mai Hasbiya, Zangon Kaura, Sumayya Sumi Naija, Hadiza Katsina, Malam Nasiru Hizba, Maawiya Passion, Abdul El Loko, Girmani, and the upcoming gigantic actor Abdul Paragon. Coming soon.
Ahmad, daman kana nan maci amana a zalumi, barawa miliyan 50, wallahi yanzu na gama yin.
Inna lillahi wa inna
Ai abin da ya faru kenan.
Me ya kawo ka ƙauye?
Ashe kuna nan?
Wallahi muna nan muna ɗan rage ta.
Wallahi eh, ana ga abokin mu cikin damuwa haka ya kuje, ina Hibba halan?
Cewa ba macen da ta dace da ni a duniyan nan kamar ke.
The Erloko Films Production continue to the previous challenge series film waiting. So sai da kuɗi, so sai da kuɗi, so sai da kuɗi.
Ba shi gidan gaba.
The continue bring a lot of transmogrification, altercation, speculation, and gigantic love perambulation fight again.
Tashi nemi naka, na ga illar rashi duniya ya taɓa ni asu, ban ga zama ba zan fita mai ɗaya.
So sai da kuɗi, so sai da kuɗi, so sai da kuɗi.
Na faɗa soyayya da wata yarinya kyakkyawa, sai dai ban da kuɗi, ga duk alamu ba ni iyawa. Shi so bai da aji, amma zancen an ƙi gasgatawa. Mai wasu uziri baya kula ko ya kake yi.
Wallahi tun da ka sa abokina cikin kunci da damuwa, wallahi sai ka bar garin nan.
The love collision to the two men was a snatch from a deceiver who stole 50 million.
Dan ni na fi ƙarfinka, so sai da kuɗi. Dan Allah ya yi man gaba.
Kare na sana'a dan uwa ko ya take ne, yau da gobe sai Allah, sauyi daga gare shi ne. Ko ya kake ne kai hankuri.
Nasa ne shi ka sauyawa, wata ranka wuce sahun gaba.
The director of photography, Yahya Dalibi, produced by Falalu Abubakar Oba Baban Sadiq. Makeup, decoration by Maawiya Passion, transportation by Uchi Master, assistant producer Abdul Faragon, story, screenplay, and directed by the Lion Director Abdul El Loko.
Ya bawan maki ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki!
Coming soon.
Albishir ne da mu gode ma Allah. Allah ya tsare mana wanga gari.
To da yake mun zagaya ne ƙauyukan ga, sai dai muka ce bari mu zo mu tambaye ka saboda mun ga wanga ƙauye akwai location.
Script ɗin ga yayi daidai. To za a yi producing.
Ya kashe ga ko salama ya samu.
Gari kawai ni dai ba sata nake ba.
Duk da na same ka da na laifi, kai ma sai ka tabbata.
Kai na ce inda muka so cikin wanga gari mu je mu buga aiki.
To a ƙwace ka dai ga dalili na iri na ne ko. Ma'idi a wasu sai ɗaukar. In dai kana son zaman laya cikin garin ga a wasu sai
Ya hana mu ɗan ma mahalki na ni ma an zama jarumi.
Idan an baka garin ga shege nake. Ina ji ina gani ka ƙorar abinci. Inda kaka son kefin dan gidan bidiyo a yi. Tun da an kawo da ɗaukar yaron nan da ya zo hasara kawai ya ja mani.
Kai dan uwarka ka shike mara.
Cika mun kulle ka. Kai, ina yi, ina yi.
Kana yi.
Mai kyamara tsaye.
Tashi ga ruwa mai gari.
Ruwa? Tamna ka ban.
Ba tuwo ba ne ai.
Tamna ka bani.
Allah.
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ‘yar gatan baba. Ba wai kuɗi ko mota ba. Masu ne muradin Hafsat ba. Hafsat ɗiya mai tarbiyya. Kyawun halin kishi ya saka. Duka mutane ke sanki.
Oga Gamji!
Ya, wai waye?
Eh, oga, ni ne. Na zuwa yi abun nan da muka saba.
Ka san sa'idanawa sun yawa fa. Ku san yadda za ku rinka zuwa sayan kayayyaki.
Kawai iya ne, ai ba damuwa. Ka san yadda muka saba ne.
Amma ya na ga ka zo da wannan, ka san ta fa haka.
Oga, ai haka na ka san yadda za mu kama.
To yayi.
Farar ɗiya mai alkunya.
Oga Gamji! Oga Gamji!
A'a.
Ga sunu.
Ya ne?
Alhamdulillah. Ga sako daga Oga Washere.
Okay.
Ya ce a kawo ma ba.
To ai na azama yara ne da kaɗan zuwa ana ba su kaya.
A na ai aikin oga ne.
To yaya ga ka, bari in gani kayan oga ne waɗanga?
Eh.
Yau su ne.
Yawwa. Yau.
Ka kai mai.
To ba matsala, zan je in same shi yana bayan.
To yayi. Yayi.
Farin jini. Hafsat a barta da zaɓinta.
Gamji, ina mai baka shawara akan wannan sana'a, kai ƙoƙari ka canza sana'a, domin wannan ba sana'a ba ce.
To sa'idanawa, in canza sana'a in ci me? Me zan ci?
To ni dai na baka shawara, domin wannan sana'a wallahi ba sana'a ba ce. Wannan kamar Hafsa?
Ka santa ne?
Eh mana, Hafsa ce. A ina ka samu wannan hoto?
Ai wannan da ake gani shekara da shekaru na daɗe ina son ta, amma har yanzu ko gidansu ban sani ba.
To bare ka ci, Hafsa mutum ne kirki ce, ba irin ka ba. Don haka har idan kana son Hafsa sai ka gyara halinka, Hafsa ba za ta aure ka.
Ka san gidansu ne?
Eh mana, na san gidansu.
Dan girman Allah da Annabi ka nuna mun gidansu.
To dakata ka ji, zan nuna maka gidansu. Za mu je, zan nuna maka gidansu, amma ni ba zan shiga ba. Da haka mu je nuna ma gidansu, mu je.
To mama, ni zan koma. Sai wata rana idan na sake dawowa, dama na zo ne in duba ki.
To 'yata, Allah kiyaye, Allah tsare, kuma ina gaida su umman naki.
To mama, zan je in raka ta.
Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ƴar gatan baba. Ba wai kuɗi.
Abdul, dama magana nake son na yi da kai. Yarinyar nan 'yar masu kuɗi ce ta
Mama, Hafsat, ni kaina na yi wannan tunani. To kuma sai dai shi su lamari ne na Ubangiji. Ni ma na sa addu'a to abin da ya zama alkhairi Allah ya tabbatar. Amma kin san wani lokaci shi su mama haɗi ne na Ubangiji da ta nuna min, ni ma na nuna mata kamar yadda kike mun bayani. Gidanmu ba wani arziki gare mu ba bare wanda zan ce ma ina tunanin zan iya samun ta a soyayya, amma kawai na haƙura ni dai na haƙuri irin kamar yadda take nuna min tana so.
Hafsat ya mai farin jini. Hafsat a barta da zaƙinta.
Hafsat.
Ka san wani abu?
Sai kin
Ji nake da kwana ɗaya idan ban ganka ba zan iya rasa idanuwana.
Hafsat kenan. Allah ko?
Allah. Wallahi akwai yiwuwar na makamce idan ban
Ai ni naki ne, ba wadda ke da ni ban da ke.
Da gaske?
Allah ko, mu je sai in raka ki.
Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ƴar gatan baba. Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ƴar gatan baba.
Wai ina Abdul ya shiga haka?
To gaskiya ni ban san.
Na kira wayar shi tun ɗazu bai ɗaga ba.
Ni kana wai ni na mamakin yaron.
Ok, ga mashi nan ya zo. Wa alaikum salam. Baba ne.
Abba.
Wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka. Ɗazu ka san muna ta jiranka. Aƙalla na kira wayar ka 3 times amma baka ɗaga ba.
Kai idan shi na gurin Hafsa ko dogon motsi ba ya sanyi.
Allah ko?
Gaskiya ne, ka san fa Hafsan nan ina ji da ita sosai.
Ta okay, kenan kuri ma kake mana mu da bamu da 'yan mata. To ka dai ji Alamin wallahi.
A bar zancen da yanzu, a bar zancen, a bar zancen.
Ka san da maganar zuwa mu Abuja. Amma ka ji kayi zannan ka. Kuma ka san Alhaji ya ce ya fi son mu dinga zuwa mu uku wadda mun ka saba yawon mu. Bai son ya ga mun ware.
To Alamin, wannan tafiya zan yi ta amma zan gaya ma mama, sannan ina so in sanar da Hafsat gaskiya.
Hafsa?
To Ka kusan baba da mun je Abuja nan dole ne sai mun dawo da mota.
Allah shi yadda.
Wallahi insha Allah.
To babu damuwa. Amma ka gaya mama ita dole a gaya ma wata Hafsa ba.
Gaskiya to sai kuma ka kokarta saboda kai ka mana delay duk lokacin da za mu yi ta kai ka bata mana lokaci.
Ba damuwa insha Allah.
Sai ka hito da wuri.
Okay, muna jiran ka.
Bari dan shiga ni in gyara da wuri.
Okay, to yayi daidai.
Ba wai kuɗi ko mota ba.
Hajiya sannu da zuwa. Sannu. Sannu. Sannu da zuwa hajiya. Sannu da zuwa hajiya.
Baba dan shiga mana da jakanan ciki ko?
Ta.
Baba? Baba? Ka dawo hayyacin kamar ya hakan nan ka da hannu a sage ina baka jaka kana wani kallon ta. Wai ban gane ba kan me kake nufi? Kai baka sani matsayin ka iya mai gadi ne kawai fa. Ka wani kura mata ido sai kallon ta kake. Me kake nufi wai?
Ai kin ga abin kallo ce dole a duba.
Me kake so ka ce min? So kake ka ce min kana son ta?
Ki ga Allah manta da shi, kin san tsofaffin nan.
Ke kin ga wani kallon da yake miki kallon kwalele?
Manta da shi mu wuce.
A'a ka san fa san matsayin ka fa, ka san fa matsayin ka fa baba a gidan nan fa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hafsat abarta da zaƙinta.
Allah.
Abba, ya ne? Abdul ka hito kenan?
Na ba haƙuri Abba, na ɓata muku lokaci ko?
Mun ka shirya ai.
Wallahi da yake na kira Hafsat. To kuma dai na samu sa'a ta ce mun Allah ya kiyaye ta mun fatan alkhairi.
Gaskiya
Gaskiya mama na yi magana da ita take nuna mun gaskiya ba ta yadda ba.
Allah ya sarki.
Ka san mama ta ita ɗaya garin.
Okay.
Kuma kaga daji na Allah ya mishi cika, to kaga ni kaɗai ne. Na san dole dama kawai dan gara in ce muku ne dai ba zan je ba, amma kaga yanzu za ku iya tafiya ba matsala ba ne.
Ba komai Abdul, tunda har mama bata yarda mu yi wannan tafiyar ba. Ai mu ma bai kamata mu je ba, ko ba haka ba Alamin?
Gaskiya ne.
Alamin ko ya kashe min?
Gaskiya ne. Za mu ɗaga tafiya ga gaskiya mu ma ba.
Kana gani hakan zai fi kuna gani Abba?
Gaskiya hakan daidai ne.
To shikenan.
To ba laifi. To tunda tafiya ta fasu, kamata yayi mu je mu dan ci wani abu.
Na Hafsa, na Hafsa, na Hafsa.
Sai daidai. Hafsa ya kyau.
Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya.
Abba! Eh, Alamin ga zuwa.
Bara dai
sauri mu je da
Allah ka
yi sauri, dan sauri.
Ya kamata a ce ba wai dan na yi wani abu ba da wata ma'ana ba. Ya haƙuri.
Abdul.
Hafsat. Sannu. Yawa sannu Hafsat.
Muna lafiya ya gida.
Ya su mama Hafsat.
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat.
Wallahi Abba ina gaya ma soyayya Abdul da Hafsat tana burge ni sosai.
Ko?
Wallahi.
Wai Hafsat ko dai magani ta yau Abdul?
A'a magani kuma?
Gaskiya haka nake tunani.
A'a wallahi shi dai shi na son ta kuma tana so ne, jinin su ne ya haɗu.
Okay.
Wallahi.
So ba komai, Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
Allah ya sa mu
Amma gaskiya suna soyayya mai kyau.
Ai soyayya tana burge
Ko ni na samu Hafsat?
Ta ji ka ko kai. Ko dai ni ba?
Ban gane ko kai ba. Kai dai mu je.
To, Alamin Abba.
Na'am Abdul.
Gaskiya ina tunanin ba zan yi tafiyan nan ba yanzu.
What?
Zan bi Hafsat. Akwai maganganun da nake so mu yi da ita.
Wai kamar ya ka baka zuwa Abdul?
Abdul, na fahimci cewa yanzu Hafsat ta ɗauke maka hankali ko lokacin mu ma baka da shi.
Ka san lamari na su. Haka ne ban zata ba ai kaga misali.
Gaskiya Abdul, wallahi ba kyauta ba.
To, ku yi haƙuri Abba. To shi ke.
Allah ya kiyaye. Hafsat Allah ya kiyaye.
magana.
Ke sanki. Hafsat ya mai farin jini.
Alamin! Abba!
Hafsat abarta da zaƙinta.
Ina Alamin?
Alamin yana nan. Alamin!
Na'am Alhaji.
Alamin.
Abba, abin da nake so in gaya muku abu guda ne. Na gaji da irin wannan shashancin da kuka yi. Don bai yiwuwa a ce ina ƙoƙari in ga kun yi karatu, amma kun yi kamar ba kwa son ku yi karatu. Yanzu ku dibi kanan ku Sadiq yana Indiya, na kai shi yana karatu. Don haka yanzu na yanke shawara zan tura ku America ku je ku yi karatu. Bayan haka kuma ina son in ja muku kunne. Ina son ko da yaushe in ga ku kun haɗa kawunan ku, ba na son in ga kun rabu. Haka kuma ina Abdul yake?
Ya ɗan je shi na wani aiki ne gaskiya.
To abin da nake gaya muku, ku riƙe Abdul hannu biyu biyu, domin ina son ko da yaushe in gan ku tare. Kuna ji ko?
Ok, to Alhaji, ba ko.
Eh, zan fita.
Ko yanzu bai sanar da mu za mu zai yi wani aiki ba ne, sai yadda baya ya kira mu ta waya.
Eh, to ina son dinga ganin ku tare. Kuna ji ko? Ba na son ina abun.
To Allah shi kiyaye.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Na'am Alhaji.
Zo wani gida.
Ah, sannu da zuwa Alhaji.
Yauwa Hajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya gidan?
To gida gashi nan dai Alhaji.
Gashi nan dai.
To Alhaji, tunda baka nan, gida ya kasan ba zai min daɗi ba.
Cewa hakan da kika yi sai ya tuna min ni ma haka idan ina wurin aiki, aikin da ke yi amma hankali na tunani na nan gare ki. In dai dawo gida in kalli kyakkyawar fuskar nan taki.
Baka dai gajiya da yin magana guda ko da yaushe Alhaji.
Ina mai alfahari da godiya ga Allah. A duk lokacin da na kalle ki zan gode ma Allah yanda ya bani kyakkyawar mata kamar ki. Uwar gida na kenan. Ya gidan?
To gida Alhaji gashi nan.
Ina cin na gaji, in ci ban da in ci abinci in huta sai in koma.
Ka ko zo a sa'a dan yanzu yanzu nan na gama aiki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu daɗi.
Yawa Hafsa, kina ciki? Ai ina alfahari da ke uwar gidana. Zinariya ta. Abar ƙauna ta haki. Ba komai. Allah tabbatar da alheri.
To amin Alhaji.
Abba, ashe ka iya kalaman soyayya.
Aikin gashi ne lokacin da kamin auri mahaifinki ba abin da ya iya idan ya zo zance wurina. A yanzu zakewa ce yake.
Bata. Ina ta yin tona asiri mana. Kin manta lokacin daɗin kalamai na da kuma iya zance na yasa ni kasa duk waɗanda suke zuwa neman ki. To shikenan, je kawo min abinci yanzu.
To shikenan.
Yanzu ki kawo min abincin.
To.
Hafsa, ya mutumin naki?
Lafiya ƙalau.
Kwanan dai kalau ko? To Allah shi nuna mana. Allah shi ba mu sa'a Hafsa.
Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya.
Abdul.
Na'am Hafsat.
Ka san wani abu?
Allah ko Hafsat.
Amma sai dai ina tsoron wata rana.
Wace rana kenan?
Ranar rabuwanmu.
Hafsat kenan. Ai ba ranar da za mu rabu da ke, wa zai sami irin ki kuma ya rabu da ke Hafsat?
To ga 'yan mata nan masu tasowa waɗanda suka fi ni komai. Ina tsoron su raba ni da kai.
Na Hafsat, ai ba wanda zai same ki ya rabu da ke. Sannan samun irin ki ga idanu, ga dogon hanci, sannan kuma ga tsawo da diri Allah ya miki, ga farfaran haƙora, Hafsat wa zai rabu da ke?
Duk ni kaɗai? Wannan irin yabo haka?
Kuma kalamanki ne wa'annan. To, sai mu tafi ko?
Duka mutane. Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ‘yar gatan baba.
Abba, ga mutumin nan tun ɗazu ya shi dariya ɗaya ke tunani ya kai.
Oh, ango Hafsat wai.
Ba wai
To ba dole ba.
Salamu alaikum.
A'a, a'a, ‘yan mata adon gari. Muna lahiya.
Malama Hafsat ya gida? Ga mutumin nan.
Abdul, wurinka na zo.
Okay. To. A dakata Abdul. Gaskiya yau ba inda zaka tafi. Hafsat, yau ba inda Abdul zai je, sai da duk abin da za ku faɗa ku faɗe shi a gabanmu.
Kuma ke Hafsat, Abdu abokinmu. Duk abin da kun kawo gefe mu sai ya zo ya ji gaya mana.
Duka mutane ke san
To dama dai ba wani abu ba ne. Abba ne ya aike ni, nace bari in zo.
Hafsat ya mai farin
To, mai kira ta yi kira. Zan raka ta. Da Allah, Abba da Alamin, sai ku yi haƙuri, bari mu ci.
Ai ko da mun san ita ɗaya kake jira gurin nan.
Yanzu Abdul, tafiya za ka yi?
To, ya na iya.
To ko za ku hana ni?
A'a, a'a. Abba, ƙyale su, a dawo lafiya.
To ba komai.
A dawo lafiya.
Allah ya kiyaye Hafsat. Abdul, Allah ya kiyaye.
Ina gaya maka, in dai kuɗi ka sayan su, wallahi insha Allah sai na aure Hafsat.
What?
Hafsat sai Ai son ta ne kai wallahi.
Hafsat?
Amma da mata bai da kuɗi. Bai da kuɗi.
Kana nufin kai ma kana son Hafsat?
Hafsat, ai wallahi tun sadda na fara ganta tana ina son.
Babban farin ciki na a rayuwata in mallaki Hafsat ta zamo matata. Shine babban burina.
Da Allah Abba tsaya, ban gane nufin ka ba.
Kamar ya baka gane nufina ba? Na fi ka son Hafsat.
Wallahi ƙarya ce, na fi ka son Hafsat.
To shikenan. Mu haɗu da kai a gaban Alhaji.
Me ka Abba, wallahi na fi ka son Hafsat. Eh, lalle na ƙofar gidan ku Hafsat.
Hafsat ya mai farin jini. Hafsat abarta da zaƙinta.
Wato saboda
Dakata Hafsat, ni ma yana son magana da ke.
Abdul ne.
Wannan ba tafiyar Abdul bace, tafiya ce na yi ta karan kaina.
To gaskiya tun da ba da Abdul kuka zo ba, dan ni ban san ku ba sai tare da Abdul na san ku, don haka sai an jima ku.
Hafsat, Hafsat, Hafsat.
Hafsat iya mai tarbiyya.
Masoyiyata Hafsat, a dole in nuna ki a duniyar su, ke ɗai na yarda jihar gamata.
Masoyina, kai ɗaya na baiwa soyayya ta. Ni ta kace Hafsat, ka zo ka jara gamata.
A zuciyata ke ɗai na baiwa yarda ta, in babu ke ba wadda za ni so gunta. Kin yau daban cikin su mata, kin yi rata. Ki zo mu je a nahiyar soyayya mu huta. Idan ba ke ba zuciya ba ta san kowa. A duniyar so Hafsat kawai nake wa adona.
Na kasance mai ko da yaushe a tunani, da zarar sun baka kusa Hafsat sun bani. Duk inda za ka je kira ni zan zo gani, akan ka komai zan iya kusa a hana ni. Kai ne farin ciki na dare ko
Su ne muradin Hafsat ba. Hafsat ɗiya mai tarbiyya, kyawun halin kishi ya saka duka mutane ke sanki.
Kawai kana nan?
Wallahi ko.
Ya ƙoƙari.
Wallahi da godiya.
Wallahi wani bawan Allah ne yake ta kira na. Ya ta kira na wurin sati 2, ayyuka sun yi yawa, ya yi man text, ya yi man text ɗan garin Ƙauren Namoda. Yana son ya gani. To abubuwa sun yi yawa, to sai yanzu ma ya cewa gashi na ya zo ƙofar gida. Shi ne ka son ni ci mishi ya wuce ke sai yanzu abin da ake tafe da shi.
A lalle nan kai yadda kake shahararren mawaƙi na jihar Zamfara gaba ɗaya, tunda kowa ya san ka, ai dole ne ya taho da kai. Kai ɗe, ai mu kun ƙyale mu. Ƙungiyar mu tana nan, ya kamata a ce kun samu na hannu ranka dai.
Wallahi Khalifa, ba ƙyale ka mun kai ba. Wallahi kuna cikin raina. Kuma insha Allah za mu taimaka muku, za ku ƙara suna ko da kuma kun yi suna. Kuma za ku ƙara suna wallahi, za mu sa ku cikin jikinmu, za mu taimake ku wallahi.
Ranka daɗe, a taimaka.
Aka samu damuwa Khalifa, zan taimake ku wallahi, sai za ku yi suna.
A alaikar salam, a sanda zuwa, sanda zuwa, a sanda zuwa. A ka shigo kenan. Bismillah, ga wuri ka zauna. Bismillah, ka zauna.
Ranka daɗe, sannu da ƙoƙari. Yawwa. Ranka daɗe, abubuwa sun yawa. Na sha neman ka wallahi, na sha kiran ka ga waya kuma dai na kana ɗaga, amma abubuwa na san kana busy. Ranka daɗe, na je wurin 2 weeks ina neman ka har office ban same ka ba wallahi. Na sa abubuwa ne sun yi wahala, sun yawa.
Je ya ɗauko kujera ka zanna.
A ranka ya daɗe, ban ni kawai haka na, ai ba sai ma na zauna ba.
Babu damuwa. Ka gane? Abun da yasa wallahi ayyuka ne sun yawa. Ka san ni misali alhamdulillah ana yabona, ba na da girman kai don Allah mun wata mu'jiza ko wata baiwa na walakanta mutane. To ayyuka ne sun yawa, nan aiki, nan aiki, nan aiki. Ina baka hankuri, kai hankuri na irin abubuwan da sun ka faru haka nan, ka ta nema na, ka kira wata, ka man text, ban samu damar ɗauka ba kuma da sauransu. Ka san yanayin aikin mai da yake.
Na sani wallahi.
Wallahi me ke tafe da kai?
Ranka ya daɗe, ni ɗan garin Ƙauren Namoda ne. Wato an naɗa mana sarki jarumi, adili, mai son al'umma, mai son ci gaban al'umma ta ko'ina, daga al'umma shi sun ci gaba. To na ga babu wanda ya kamata a ce ya mashi waƙa duk jihar Zamfara wadda za ta fita daga in ba kai ba, shi yasa ni zo daga nan ta Kano zuwa wajen ka, ina neman alfarma da Allah sai a mana mashi waƙa wadda jama'a za ta fita ga duniya gaba ɗaya.
Malam kenan. Ni ba na ma sarakuna waƙa. Amma kuma tunda na je ka ce Mejo Sanusi, gaskiya zan daure. Zan mai waƙa wadda wa yaro, wadda ba ma Zamfara ba, gaskiya duk Afirka idan aka saurare ta kowa zai so ya ji ta. Insha Allah na ma wannan alƙawari.
Masha Allah, ranka ya daɗe, ina godiya.
Babu damuwa. To ya yi daidai ba sha Allah. Yanzu bari ku ɗan ji, bari a ɗan kawo ma ruwa. Kai Ahmad! Ahmad! Ahmad!
Ranka ya daɗe, wannan kamar Hafsat.
Ka san ta ne?
Na san ta mana.
Ka san ta?
Na san ta ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Yarinyar nan shekara 2 ina neman ta. Da kuɗi na ga hannu ina neman ta in san ta in gamu da ita, amma ba na kasa.
Yarinyar kirki ce, tana da mutunci ga idanun al'umma sosai.
Ka san ta, ka san gidansu, ka san mahaifinta?
Na san mahaifinta, na san gidansu ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. To yanzu ya za a ka kai ni wajen ta? Wallahi zan iya baka komi a rayuwata. Yanzu na ba ni ma account number ɗinka. Zan tura ma da 2 million. Zan tura ma 2 million akan wannan yaron, babu abin da ban iya.
Ranka ya daɗe, 2 million ka
cewa. Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka, ni na san ta. Kuma insha Allah ina da kyakkyawan zaton cewa ni zan kai ka wurin ta direct gani ga ka. Kuma insha Allah
komai ya wuce. Ni kuma na ma alƙawalin zan ma waƙan nan kyauta, kuma zan baka 2 million ka kai ni wajen ta. Gobe gobe ka zo Abuja, za mu je, akwai wani train wanda shooting inda za mu yi ta can tare da
Na gode.
Bari in shiga gida.
Masha Allah, alhamdulillah.
Khalifa.
Alhamdulillah.
Ni zan wuce, sai an jima insha Allah.
Masha Allah. Na yi Khalifa. Na gode.
Mai gida ya wuce, ni ma ai bari in wuce kawai.
Hafsat ɗiya mai
Hafsat, na zo ne in sanar miki da irin son da nake miki a zuciyata. Domin a duk duniya ban ga wata ƴa mace ba wadda nake muradi, nake so ta zama uwar 'ya'yana face ke Hafsat. Saboda
Da Allah dakata mun kai. Ka ce kana so na, shi yana so na. Na san Abdul abokinku ne tunda kuka tashi tare, na san kun tashi. To wallahi idan ba ku bi sannu ba gaba ɗayan ku sai na gaya ma Abdul.
To ta ya kai ka ce kana sona, shi yana sona?
Hafsat mace ta tashi.
Da Allah dakata man. Kar ka sake zuwa gidan nan da sunan kana sona. Na gaya maka.
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya. Hafsat ‘yar gatan baba.
Abba, ina Alamin?
Alamin yana ɗaki, bari.
Eh, sai ka kira mun shi.
Ba wai kuɗi ko mota ba. Masu ne muradin Hafsat ba.
Yawwa. Alamin, ina ka shige? Ina ɗan fara bacci. Masha Allah. Ah, Abba, ka san shi Alamin, duk da yake ka san kowa shi.
Gaskiya ne.
Allah sarki. Ai mahaifiyar Al'amin ƙauna ce a gare ni.
Na sani Alhaji.
Mu kaɗai mahaifiyarmu ta haifa, daga ni sai ita a duniya.
Eh, haka ne Alhaji, na sani.
Kuma sai rai ya yi halin shi. Allah ya anshi ranta. Shi yasa na ɗauko Al'amin na kawo shi gidan nan ba don komi ba, don in ga ya tsaya ya yi karatu. A babban farin ciki na shine a kodayaushe in gan ku tare kun haɗa kawunan. Kuma ina farin ciki, ina murna. Domin Al'amin na ɗauke shi tamkar ɗan ɗan da na haifa a cikina. A Al'amin, magana na nan na yanke shawara da kai da Abba. Kuma yadda kuka sani na ce karatunku zan ɗauke ku in kai ku America. Dama ina da wannan off na in ɗauke ku in fita da ku. Kamar yadda ƙananku na yi ƙoƙari na kai shi Indiya domin ya samu ingantaccen karatu wanda zai amfane shi kuma ya amfani al'umma. Kana a ina Abdul?
Gaskiya yanzu ya wuce.
To abin da nake so da ku, ina so don Allah ku biya gidan shi ku gidansu ku ji lafiya yake. Domin ina matuƙar farin ciki in gan ku tare ko da yaushe. Yawwa, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah amin. Allah ya yi albarka. Masha Allah.
Hafsa, ina so in yi amfani da wagga dama domin in nuna miki cewa ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe ce ta ƙarshe. Insha Allah ba zan taɓa yi kishiya ba.
Kamar ya ban gane abin da kake nufi ba da ba za ka min kishiya ba.
To Hafsa, wallahi ke kaɗai ce macen da nake da burin in aura. Da Allah Hafsa kawai kawai.
Dalla dakata man, dakata man da Allah. Wallahi tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mayaudari maci amana irin ka ba. Don haka ina gargaɗe ka kada ka sake dawowa gidan nan.
Hafsa. Hafsa!
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya.
Sannun ku da zuwa.
Yawa, sannu Hafsat.
Ya gida?
Allah, alhamdulillah.
Hafsat, barka da wuni.
Yawa, ina wuni?
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Hafsat, wurin ki muka zo.
To ina jin ka.
Wannan abokina ne, sunan shi Sultan, shahararren mawaƙin nan.
Allah sarki.
Eh, shi ne ya rako ni wurin ki.
To yayi.
Yawa. Wato Hafsat, abin da ke tafe da mu, na duba gabas da yamma a faɗin duniyar nan. Ban ga matar da nake suna aura ba kamar ki. Na haka shi ne in ce abokina ya rako ni wurin ki ya zo sai in gabatar da kaina gare ki. Ji abin da ke tafe da mu.
To gaskiya na gode sosai. Amma da Allah ku yi haƙuri, ina da wanda zan aura. Sai an jima ku.
Lallai Alhaji Ziku,
Kama abun da ban zaci rayuwarka kana iya mai ita ba.
Dakata, dakata Sultan. Mace ce, ya kamata kai ma yanzu ka shiga fagen nuna, ka nuna cewa ɗa namiji haki, idan kana da wata izza kai ma ka kwaci kanka daga gare ta.
Amma da ka san ba haka mun kai da kai ba. Ka an san man naira miliyan 3, ka zo na ma aiki na ma waƙa, ka nuna min cewa za ka haɗa ni da ita. Kuɗina suna gare ka, to don haka wallahi dole ne sai ka bani kuɗina, ko kuma wallahi hukuma ta raba ni da kai.
Dakata Alhaji Sultan, ina da wata hanya guda. Akwai wata ƙawa na nan, ƙawar Hafsat. Ya kamata a ce mu je da ni da kai a bata kuɗi, suna maganin komi a rayuwa. Ana yi a bata wani abu a nuna mata cewa kai ke son ta, watakila ta zo ta so ka.
To ya daidai, na aminta. Mu je.
Kamar da ke gaya miki cewa Hajiya, ni fa abin nan shi na ɗaure min kai kan lamarin Hafsa ba. Ni na ga, to na ga abin da ya tun da aka yi hutun ga na ganta ne shi kuma kullum tana gida.
Haka ne, ni ma Alhaji abun na damuna. Na yi iya bincike na akan Hafsa ta ƙi gaya mu, amma maybe idan na kira ta sai ka tambaye To shikenan.
To ki dame ta. Ya kamata ka ce na san me ke faruwa.
Ba wai kuɗi ko mota ba.
Wa alaikum salam.
Na ji ka tuna.
Ta. Wa alaikum salam. Yawwa Hafsa. Kina lafiya ko? Hafsa. Na fuskanci tun lokacin da kuka samu hutu kika dawo gida har zakuwa yau. Na ga baki zuwa ko ina, kina gida. Baki yawan fita, da dukkan alama akwai abin da ke damun ki ga rayuwarki. To nan ne mahaifinki ne, ga kuma mahaifiyarki. Kar ki ɓoye mana komai, ki gaya mana me ke damun ki.
Babu komai Daddy.
Na gaya maka Alhaji, taurin kai ne da ita fa.
Hafsa, kar ki ta extra tunanin wani abu ko kamar wani abu zai faru gare mu. Kin dai sani, kin san mamaki. Ki gaya mini me ke damuwa, me ke damun ki a rayuwarki. Gaya mini ko menene, gaya mini Hafsat.
Babu komai.
To idan baki gaya mishi ba, wa kike da su waɗanda za ki gaya ma abin da ke damun ki? Ko kina da wasu mahaifan ne bayan mu?
Hafsa?
Na'am.
Bai yiwuwa a ce mutum ya zanna cikin gida baya fita kuma ya ce ba abin da ka damun shi.
Daddy, gaskiya ba komai ba ne ka hana ni fita yanzu. Saboda duk lokacin da na sa ƙafata na fita gidan nan, duk inda na je, sai an ce ana sona. Duk kuma inda na shiga, mutane za su ce suna sona. Kuma gaskiya ka riga ka sani ina da wanda nake so. Kuma baban shi Allah ya mishi rasuwa. Kuma dai ba su da ƙarfi gaskiya.
Kin ji halin ƙuruciya ko? Hafsa, wannan ai ba abin ɓacin rai ba ne. Shi arziki da talauci dukansu na Allah ne. Sannan kuma cewa shi ɗan talaka ne har mahaifin shi ya rasu ba shi da wani abu, to ba zai sa miki, ba zai rage miki ƙarfin gwiwa ta hita ba. Ke bari in baki labari. Ni ina kika gani yanzu Allah ya ban wadata. Kafin in aure mahaifiyarki, wallahi talla shayi na yi. Na zo na talla shayi ba da komai. Na yi sana'a daban-daban, na bar gari, na zo na ƙauye, noma ga noma duka mun yi su. Har Allah ya ƙaddarta da ke mahaifinta mutumin kirki ne, kuma mai arziki ne. Amma ya kau da kai ne da masu neman ta aure, ɗayan manyan mutane, ɗayan masu kuɗi, ɗayan 'yan siyasa. Amma duk ya kau da kai ne ya ce a shi wanda take so shi zai ba, kuma tafi da ni cikin ikon Allah. To da haka ki bar damar da kanki, arziki Allah ke ba da arziki ga inda ya so. Talauci kuma Ubangiji shi ke ba talauci ga inda ya so, ba dan bai son kai maka mai ka talaka ba. Kina ji ko? Don haka da Allah ki bata nan komai Hafsat. Ki riƙe abin ki kina so ne, ni ban da matsala tun alhamdulillah kina son shi yana son ki. Abin da kawai zan ce miki yanzu, ki tambaye shi idan ya yi karatu, kina ji, ya kawo miki takardun shi.
Eh, tun na tabbata ba bi aiki, ki kawo min takardun shi. Allah shi miki albarka. Shine kadai abin da ke damun ki? Shine kadai? Ai da kin ga min da an wuce wurin. Takardun.
Ai ke Hafsa kake damu. Mahaifinki mutumin kirki ne.
Allah ya ba mu, ke kadai muke kallo. Bacin ranki bacin ran mu ne Hafsat. Allah shi miki albarka, je ki ciki. In ki ga mushi haka kin ji ko?
Ce ‘yar gatan ba.
Hello Hafsat. Eh, ni ne. Haba Hafsat.
Ba wai kuɗi ko mota ba.
Eh Hafsat. Eh. Ah. Me ya faru?
Na ƙara jin kana waya da Hafsat, wallahi sai na ga bayan ka.
Kamar yadda ka sake ji ina waya da Hafsat sai kaga bayana.
Hafsat ta wace wallahi.
Ƙarya kake, Hafsat ta wuce.
Wallahi ƙarya ce. Kada ƙara jin kana waya da Hafsat.
Ah. Alamin, Abba. Kamar ku a ce kuna faɗa. Haba, haba, haba. Tun muna yara tashin mu tsakanin mu da ku ban taɓa ganin wani abu na faɗa tsakanin mu ba. Haba. Tun tukunna ma me ya faru? Alamin, gaya min me ya faru? Abba. Oh, akwai abin da za ku iya ɓoye min?
Da Allah ban waya na da Allah.
Abba. Alamin, me ya haɗa ku ne?
Hafsat ya mai farin jini.
Abba, Alamin. To shikenan, bari in je in gaya ma Alhaji.
Hafsat abarta da zaɓinta.
Jirgi.
Zaman kalo oga, sha zaman kalo oga, wallahi kai ɗaya ne duk wani ɗan iska a lardin nan, wallahi sai ya zo ya durƙusa gaban ka domin kai ne ja gaba, sai oga.
Eh to ba matsala, ba matsala.
Jirgi sai oga, sai oga, zaman ka lahiya oga. Wallahi duk wani ɗan iska a yankin nan wallahi ta ƙarƙashin kai ke oga, sai oga, sai oga.
Kura.
Oga sai Allah, me ake ciki? Me ake shirin yi? Shi muke son mu ji yanzu daga gare ka. Ba za a ɗaukan marai.
Oga zaman.
Waye ya kashe Alhaji Talle?
Oga ni ne, ni na kashe shi. Haka kawai na bar mama mai wuƙa, daga ƙarshe kawai na cire mai kai saboda na ga zai tsaya mana wani iya ni. Sha zaman ka oga.
Waye ya kashe Hajiya Lantana?
Ni ne na oga. Ya sa bindiga na wace mata kai.
Ina son barin wagga sana'a ta kashe-kashe, amma kuma na kasance mayan kuɗi.
Mayan kuɗi kenan.
Kuɗi gidan rana, kuɗi masu gidan rana oga.
Kuma don ni ga kira na san kisa ne.
Sai ga kisa ake kiran mu wallahi, dan an san aikin namu ne, mu kaɗai muke iya wannan aikin oga.
Dole kowaye ya mutu.
Dole su mutu oga. Roba sai oga, sai oga.
Kuɗi.
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat.
Yawwa, Al'amin. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki? Lafiya dai ko?
To Alhaji, na zan wuce kiwa sai na ji Abba shi na cewa wai a kashe ka.
Wani Abba? Abba ɗana? Abba ba zai iya sa a kashe ba. Abba ko wani ba zai iya kashe ba, balle har ya sa a kashe ni. Wannan magana ma ba za ta bai yiwuwa ba Al'amin.
Wallahi Alhaji na ji a kunne na.
Abu ne wanda bai yiwuwa Al'amin.
Amma Alhaji wallahi na ji a kunne na Alhaji. To Allah ya sauka.
A'a. To wai ta yaya za a ce Abba ɗana wanda na haifa zai sa a kashe ni? Jini na? Abin da bai yiwuwa ne. A'a. Ko ya za a ce Abba ɗana da kanshi zai iya kashe ni? Mun ga wannan abin mamaki. To, amma dai
Eh, ina ji. Kawai ku kashe shi.
Kashe shi. Eh, a kashe shi. Kawai ku kashe shi.
Da kasa hoton shi, ka san shi ne?
Na san shi domin shi ya kashe mana mahaifi. Don ko yanzu na gan shi sai na kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Ni ne Washere wanda na gagari 'yan sanda, na gagari sojoji, na addabi mutane ake nema na. Ha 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 ha! Kai, ka san me yasa ba zan kashe ka ba? Saboda ina son ka je ka faɗa ma mutanen gari, yau ka ga Washere da suke nema. Ta shiga akwatin ga.
Hello, DPO, don Allah ku kawo ma agajin gaggawa, ɗana Abba zai zo gida ya kashe ni. Yanzu haka magana da ake ciki, don Allah a kawo ma agajin gaggawa. Eh, ina neman taimakon ku, don Allah a taimaka. Yawwa, dan kai da yawwa, eh, yawwa, sai kun iso. Kai?
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat.
Waye? Abba ne. Waye? Abba ne. Abba da tsohon daren nan?
Allah ranka ya daɗe kuma rai.
Alhaji.
Don Allah ku taimaka mini.
Alhaji.
Don Allah ku yi mana rai.
Alhaji.
Don Allah ku yi mana rai.
Alhaji.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
Kana da mutunci, amma kuɗi sun yi ka mutunci. Kana da kyau Alhaji, amma a wajena kuɗi sun fi ka. Yau sai ka bakunci lahira.
Don Allah ku yi mana rai. Don Allah ku yi mana rai. Don Allah ku yi mana rai. Don Allah ai mana rai.
Alhaji, kana kiran Allah.
Gashi Allah ya wa Alhaji rasuwa, kuma gashi 'yan sanda sun zo sun kama Abba. To amma to Allah ya sauka. Gaskiya ina cikin wata damuwa ne. Eh, babu damuwa. Eh, ka san Alhaji namu ya mutu. Eh, ya mutu.
Yauwa Al'amin, dama gurin ka zani.
Okay, to ni zan kira ka yanzu. Afra.
Dama ko gurin ka na zo.
Afra, in ji an yi ga sa'a.
Wallahi ba wani sa'a ina faɗa ma. Wallahi ba yanda ban yi da Hafsa ta soka ba. Iya ƙoƙari na wallahi in fahimtar da yarinyar nan ta yanda za ta soka, amma wallahi ta kasa fahimta. In ka ji maganganun da take gaya mun ba daɗi. Ita ta nace Abdul ɗin nan Abdul da ni ban san me ta gani a jikin Abdul wanda yasa take son sa ba. Yanzu haka ma kuɗin ka na zo in maida ma, saboda na yi iya ƙoƙari na gaskiya na ga na kasa ba zan iya ba. Kawai ka yi haƙuri, shawaran da nake baka kenan.
Kada ki damu Afra. Na gode, na gode, ba su kawai wallahi na ban miki.
Ai haka da Allah ka yi haƙuri don Allah.
Babu damuwa.
Abin ya riga ya zo haka ba yanda na iya ne wallahi. Ta fi ƙarfi na ne.
Babu damuwa, Afra.
Hello, Uchi Masa.
Eh Sadiq, ina jin ka.
Gani nan jirgi ya aje ni na shigo mota yanzu.
Okay, kun shigo ne?
Lalle insha amma saboda an kashe mahaifina kaga dole in dawo.
Eh wallahi Sadiq, ina sane wallahi, ina nan ina jiran daɗi ne, ina nan sauri ma nake yi wallahi, kawai daɗi nake jira.
To ka san kana ɗaya daga cikin abokanai saboda haka in na shigo zan same ka da bakin naira 1 har miliyan kaza zan iya kashewa domin a gano wanda ya kashe mahaifinmu.
Okay, to yayi Sadiq, baka da matsala, ni ma yanzu da daɗi ya shigo zan je, zan ma ƙara kiran ka.
Zan neme ka.
Zan neme ka.
Zan neme ka. Sai mun yi waya, sai mun yi waya.
Kai, wallahi ina tausaya masa Sadiq. Mahaifin nan shi ɗaya rage mai, gashi an kashe mai mahaifi, yanzu baya da uwa baya da mahaifi, kuma yayan nashi Abba shi ɗaya ne gare shi, kuma yanzu an ce gidan yari za a kai shi. Kai, abun bai ba wallahi, bari ma in je gida.
Sare. Ya Lamin! Ya Lamin!
Sadiq! Sadiq! Ha! Barka da zuwa Sadiq, barka da zuwa. Yanzu ka shigo?
Ka san wanda yake faɗa da mahaifinmu ko wanda yake wani gaba da mahaifinmu?
Gaskiya babu.
To waye ya kashe mahaifinmu?
Abba ne mana.
Dakata, dakata Lamin, dakata. Abba ba zai iya kisa ba barantana ma ya kashe mahaifinmu. Ko da abun da muka mallaka gaba ɗaya zai ƙare sai na gano wanda ya kashe mahaifinmu.
Zan ba da miliyan 100 ga duk wanda ya gano wanda ya kashe mahaifinmu.
To kai Abba, Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Oh, Hafsat. Oh, Hafsat. Hafsat. Farar ɗiya mai alkunya.
Haba. Ta yaya za a ce mutum ya kashe mahaifinsa? Na gaya musu cewa ba ni na kashe Alhaji ba. Ba ni na kashe Alhaji ba. Ba ni na sa a kashe Alhaji ba. Amma sun ƙi yarda da gaskiyata. Yanzu ni ina zan sa kaina? Gashi Al'amin tun da aka kama ni bai zo ba. Sadiq kuma yana Indiya, kuma na san ya ji labari. Amma ba Indiya ba, duk inda yake ai ya kamata a ce ya zo. Sadiq!
Hafsat, wai kin san daga wajen Abba nake sai kuka yake?
Me faru?
Raɗi-raɗi ma nake ji cikin gari, wai Abba shi ya kashe mahaifinsu.
Subhanallah.
Kuma ni a tunanina ban tunanin Abba zai iya kashin kai, bare har ya kashe mahaifinsu.
To Allah ya sauwaƙe. Allah kuma ya toni asirin wanda ya yi kisan nan.
To, amin. Amma dai Sadiq, na ji wanda ya je Indiya, kin tuna ko? Kanansu to na ji ya ce duk wanda ya kashe mahaifinsu ko dukiyarsu za ta ƙare, in dai za a gane wanda ya kashe mahaifinsu to zai sadaukar da dukiyarsu ko nawa ce.
To Allah ya sauwaƙe.
To amin.
Allah kuma ya ji kan Alhaji.
Amin, amin.
Kyawun halin kishi ya saka duka mutane ke son ki.
Sai oga, sai oga. Ya kai kalo oga. Wallahi labari nake ji a gari an ce Sadiq ɗan ɗan Alhaji ya dawo. Kuma ya sa naira miliyan 100 ga duk wanda ya nuna mai wanda ya kashe Alhaji.
Kai! Wallahi ba zan bar wa'annan kuɗin ba.
Za mu ci su a gawar shari. Haka da kuɗi muke yin
Oga, kakkamance fa, mu ne muka kashe Alhaji.
Kuɗi.
Wallahi ba mu muka kashe Alhaji ba. Ba mu muka kashe Alhaji ba. Ba mu muka kashe Alhaji ba. Ku dai zo mu wuce.
Za ka raka ni wurin Hafsat. Wallahi.
Gaskiya ba zan raka ka wajen Hafsat. Ba ni zuwa wajen yarinya.
In dai za a bani miliyan 100, zan kawo wanda ya kashe Alhaji.
Sadiq, kana wancan mahaukaci ne.
Dakata mai Alamin, dakata man. Dakata mai Alamin. Zan baka miliyan 100 yanzu yanzu nan. Ni dai kuɗi na sani. Abdul, zan baka miliyan 100 yanzu yanzu nan ba da daɗewa ba idan dai ka gaya mu wanda ya kashe mahaifina.
Abdul, ka sa bakin ka mana ƙarya ma.
Dakata mai yanzu nan.
Abdul, ka sa bakin ka mana ƙarya ma.
Dakata mai Alamin.
Addinina, oh, addinina.
Tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir.
Ka gadi mulki tun kakannin kakanni, musulunci bai taɓa tasiri ba.
Kanshi Ubangiji ke cewa ya yanke hukuncin kar a bauta ma kowa sai shi.
Garkamasi abin bauta.
Yau dai gani na taho in ga Amina. Amina, Amina da kake hana ni bacci akan ta.
Na san baka san abin da ke faruwa ba dangane da Amina.
The Erloko Films Production, who brings So Sai da Kuɗi, Hafsat, think once again to a story series film that is amazing, religion squeezing, and the vigorous adaptation.
Kina son wannan yaro Sadiq?
Ni dai ba a yi. Auren Amina da majanunan sarkin nan ba a yi.
Addini na, Addini na, Addini na. The freakish story ever. Copyright to the Islamic history, Hadith, Quran, and Sirah.
Abin da za ka faɗa, ka faɗa, ina jin ka. Addinin mu ba mu da haka ba.
Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan, ba nawa ba ne. Idan na bai son zuciyata, na ɗauki kuɗin da ba nawa ba, to tabbas wata rana zan ɗauki kuɗin da ba na tsintuwa ba. Gashi ko Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Kai, ba zan ɗauki kuɗin nan ba.
In a village, the king, which is not Muslim, and the teacher of Islam in a city who is always in the intention, habilitation, and recastigation to expose Islam existence, the our perambulation, love transmogrification, and the followers to the king, they are guide no God but Garak Amasi. The producer, Falalu Abubakar Uba, Baban Sadiq. Sound by Abdul Paragon. Costume, makeup, decoration by the gentle handsome Maawiya Passion. Assistant Director, the silent brilliant to the movement, Abdul Erloko Girmani. And the story, screenplay, and directed by Malam Nasiru Hizba. The actors and actress, Anas Yesun Waka, Hussein Asnanik, Isa Shehu, Abdurrahman Ofisa, Doro Mai Hasbiya, Zangon Kaura, Sumayya Sumi Naija, Hadiza Katsina, Malam Nasiru Hizba, Maawiya Passion, Abdul El Loko, Girmani, and the upcoming gigantic actor Abdul Paragon. Coming soon.
Ahmad, daman kana nan mace amana a zalumi, barawa miliyan 50, wallahi yanzu na gama yin.
Ai abin da ya faru kenan.
Me ya kawo ka ƙauye?
Ashe kuna nan?
Wallahi muna nan muna ɗan rage ta.
Wallahi eh, ana ga abokin mu cikin damuwa haka ya kuje ina hibba halan.
Cewa ba macen da ta dace da ni a duniyan nan kamar ke.
The Erloko Films Production continue to the previous challenge series film waiting. So sai da kuɗi, so sai da kuɗi, so sai da kuɗi.
Ba shi gidan gaba.
The continue bring a lot of transmogrification, altercation, speculation, and gigantic love perambulation fight again. Tashi nemi naka, na ga illar rashi duniya. Ya taɓa ni asu, ban ga zama ba zan fita mai ɗaya.
So sai da kuɗi, so sai da kuɗi, so sai da kuɗi.
Na faɗa soyayya da wata yarinya kyakkyawa, sai dai ban da kuɗi, ga duk alamu ba ni iyawa. Shi so bai da aji, amma zancen an ƙi gasgatawa. Mai wasu uziri baya kula ko ya kake yi.
Wallahi tun da ka sa abokina cikin kunci da damuwa, wallahi sai ka bar garin nan.
The love collision to the two men was a snatch from a deceiver who stole 50 million.
Dan ni na fi ƙarfinka, so sai da kuɗi. Dan Allah ya yi neman gaba.
Kare na sana'a ɗan uwa ko ya take ne. Yau da gobe sai Allah, sauyi daga gare shi ne. Ko ya kake ne, kai hankuri dan yana sani. Shi ka sauyawa, wata ranka wuce sahun gaba. The director of photography, Yahya Dalibi, produced by Falalu Abubakar Oba Baban Sadiq. Make-up, decoration by Maawiya Passion.
Transportation by Uchi Master, Assistant Producer Abdul Faragon, Story, Screenplay, and directed by the Lion Director Abdul El Loko.
Ya bawan maki ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki!
Coming soon.
Albishir ne da mu gode ma Allah. Allah ya tsare mana wanga gari.
To da yake mun zagaya ne ƙauyukan ga, sai dai muka ce bari mu zo mu tambaye ka saboda mun ga wanga ƙauye akwai location.
Script ɗin ga yayi daidai. To za a yi producing.
Ya ka shiga ko salama ya samu.
Gari kawai ni dai ba sata nake ba.
Duk da duk same ka da na laifi, kai ma sai ka tabbata. Kai na ce inda muka so cikin wanga gari mu je mu buga aiki.
To a ƙwace ka dai ga da ni na iri na ne ko. Ma idi a wasu sai ɗaukar ne. In dai kana son zaman laya cikin garin ga a wasu sai ɗaukar ne.
Ya hana mu Ma mahalki na ni ma an zama jarumi.
Idan an baka garin ga shege nake. Ina ji ina gani ka ƙorar abinci. Inda kaka son kefin ɗan gidan bidiyo a yi. Tun da an kawo da ɗaukar yaron nan da ya zo hasara kawai ya ja mani.
Kai dan uwarka ka shike mara.
Cika mun kulle ka. Kai, ina yi, ina yi.
Kana yi.
Mai kyamara tsaye.
Tashi ga ruwa mai gari.
Ruwa? Tamna ka ban.
Ba tuwo ba ne ai.
Tamna ka bani.
Allah ka shari.
Allah.